Kasancewar danna kan subscribe da kuma kan ƙararrawa shine zai baku daman ganin sabbin bidiyon mu da zarar mun ɗaura.
A wannan channel namu mai albarka.
A'udhu billahi sami'ul alim, bismillahir rahmanir rahim. Yau mun zo muku dai da sirri na maganin ɓarawo ko mujarrabun sadidan insha Allahu subhanahu wa ta'ala. Ga duk wanda aka yi wa sata. Da yardan Allah idan ya jarraba wannan sirri ɗin za a dace cikin ikon Allah. Domin wannan sirri ne mujarrabin wanda an jarraba an gani. Sirri ne na maganin ɓarawo mai sa ɓarawo ya dawo da kaya, in ko bai dawo da shi ba hankalinsa ba zai taɓa kwanciya ba har sai ya zo ya bayyana kansa da yardan Allah. Da haka ku daure ku saurari wannan bayani da za mu yi har ya zuwa ƙarshe. Amma da farko, in har yau ne farkon ziyartar ku ko kuma ziyartar ki wannan channel namu mai albarka, sai ku danna mana kan subscribe da kuma like da ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin fa'idar mu da zarar mun ɗaura. Domin hanyar da za ku ba ta ku gudunmawar shine hanyar kan danna subscribe ɗin da kuma like da kuma yin share ɗin bidiyon mu a kafafen sada zumunta. Sannan kuma duk fa'idodi da muke bayarwa a cikin wannan channel mai albarka, ku ringa daurewa kuna jarrabawa. Insha Allah subhanahu wata'ala za a dace, kuma ta nan ne za ku gane cewa muna ba ku ingantattun fa'idodi. To wannan sirri dai na kan ɓarawo na tabbata da asari'u wa sariqatu. Wannan sirri na tabbata da asari'u wa sariqatu. Dan Allah jama'a, duk wanda aka yi wa sata ko ba kai ba ko ne, ku daure ku jarraba. Za mu faɗa muku yadda ake yin wannan sirrin cikin ikon Allah. Yadda ake haɗa wannan sirri shine, da zarar an yi maka sata, sai ka nemo takarda ka rubuta wannan tabbata da aka sirka ta da asari'u wa sariqatu, yanda aka mata sirki haka nan, kamar yadda gani an rubuta tabbata da abi lahabin wa tab, asari'u sai wa sariqatu ɗin sai aka juya ƙasansa, ma agani anhu maluhu wa ma kasab, sai aka sa asari'u sai wa sariqatu aka juya ƙasansa. Kamar yadda gani haka za a rubuta, haka za a rubuta in duk wata ayar da kai asari'u wa sariqatu kai, kamar yadda yake duk a rubuce a jikin wannan takarda, haka za ku yi amfani da shi. To idan kuka rubuta wannan sai ku yi laya ƙarami, sai ka samo farar albasa. Idan ka samo farar albasa sai ka buɗe tsakiyarta, sai ka tusa wannan laya ɗin a ciki. Idan ka tusa wannan laya ɗin a ciki, sai ka je ka samu murhu. Idan ka samu murhu sai ka haƙa rami a cikin murhu ɗin, sai ka binne wannan laya ɗin a cikin murhu ɗin yadda zafin wuta zai ringa isar mata. Sai ka dawo kullum ka ringa wurin tabbat yada ƙafa 100, ai ƙafa 99. Bi iznillahi subhanahu wataala hankalin wannan ɓarawo zai tashi har sai ya bayyana kansa, kuma zai dawo da wannan abin da ya ɗauka da yardan Allah. Zan ƙara maimaita muku yadda za ku amfani da shi domin ku ƙara fahimta. Ana samo takarda ne sai a rubuta wannan rubutu da gani na tabbata da aka saka da asari'u wa sariqatu, kamar yadda yake a rubuce ga nan mun ja mihi jan layi a kansa. Idan ka yi rubuta wannan sai ka yi laya, sai ka samo farar albasa, sai ka buɗe tsakiyarta, Sai ka tusa wannan laya ɗin a ciki. Sai ka je ka samu murhu, sai ka toni rami a cikin murhu ɗin, sai ka binne wannan laya ɗin yadda zafin wutan zai ringa isar mata. Sai ka ringa yin wurdin tabbata da ƙafa 99 kullum. Kafin ɗan wani lokaci, insha Allah subhanahu wata'ala, Allah zai tona asirin wannan ɓarawo ɗin da ya ɗauka muku kaya da yardan Allah. Duk wanda bai gane ba kuma zai iya mana tambaya a comment section ko kuma neman ƙarin bayani. To insha Allah subhanahu wata'ala, duk wanda ya tambaya, in har muna da kusa zan ba shi amsa cikin ikon Allah. Da haka ku daure ku ringa kallon waɗannan fa'idodi ko kuma ku ringa amfani da waɗannan fa'idodi da muke bayarwa. Domin hakan ne zai sa ku gane cewa wannan magani da muke baku ingantattu ne. Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya mana jagora. In har yau ne farkon ziyartar ku wannan channel ɗin kuma, sai ku danna mana kan subscribe da like da ƙararrawar sanarwa. Akwai wanda ya tambaya, Rabi'u Abubakar. Insha Allah subhanahu wata'ala ban manta da tambayar ka ba. Muna nan za mu maka bayani dalla dalla akan tambaya da ka mana, ka ce Allah ya saka da alkhairi. Kuma malam, dan Allah a taimake mu da maganin fitsarin kwance. Rabi'u Abubakar, insha Allahu za mu duba kuma za mu yi bayani sosai akai da yardan Allah. Sannan kuma akwai Muktar B2, shi ma da mana tambaya adadin sunansa, sunan shi Muktar, dan Allah menene adadin sunana, duka dai da sauransu. Da Allah ku yi haƙuri, duka za mu ba ku amsoshin wannan tambaya da kuke yi da yardan Allah. Allah ya mana jagora, Allah kuma ya mana rawan cuta. Dukkan abin da muke tsoro duniya da lahira, Allah ka mana tsari da shi. Allah ka raba mu da sharri mutum da na aljan, alfarman fiyayyen halitta. Allah ka rufa mana asiri duniya lahira, Allah kuma ka mana sutura duniya da lahira. Da Allah wannan sirrika da muke bayarwa a wannan channel namu mai albarka, duk wanda ya jarraba, Allah ka sa ya dace. Allah ka sa ya dace, Allah kuma ka mana ruwan cuta. Allah ka mana ruwan cuta alfarman fiyayyen halitta. Ya hayyu ya qayyum, ya arhamar rahimin. Ya malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha bi yadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Allah ka mana jagora.